Da Ban San Shi Ba. Episode 2. Episode na biyu. Ta jima tana yi masa addu'a, amma ba ta san me ya sanya yau zuciyarta take rawa gabanta ke faɗuwa a kan yaron ba. Tana jin kamar za ta iya mutuwa ta bashi, tana jin kamar yau ne dare na ƙarshe da za su ƙara rayuwa tare. Tabbas wannan cikin da ke jikinta yana daga cikin da ke ba ta wahala ƙwarai da gaske a rayuwarta, sannan shi ne cikin da ya daɗe a jikinta har ya wuce ƙa'idarsa. Idan ba ta ɓata lissafi ba, kusan watan shi 11 kenan yana jikinta. Hakan ne ke sanya hankalinta tashi a duk sanda ta tuna halin da Alu zai iya shiga bayan bata duniyar, ko kuma ɗaya tunanin da ya fi damunta cikin ranta. Sai wajen gefen sallah asuba ta samu bacci ya ɗauke ta, shi ma ba mai daɗi ba domin tana yi tana farkawa. To, sabo turken wawa, tun da gari ya waye Sumaya ba ta jin daɗin jikinta. Dukkan abin da take yi ƙarfin hali take yi, amma ba ta jin daɗin komai. Alu yana ta kaiwa da komowa yana ɗauko mata ruwa, tun da ya tashi da asuba bai huta ba kasancewar akwai tazara tsakanin rafin da gidansu. Sai da cika mata kwatanniyarta sannan ya samu ya zauna yana hutawa. Can ya ƙara hangota gaban murhun duwatsun tana hura wutar da za ta ɗumama tuwon safe. Duk da shekarunsa ba yawa ne da su ba, amma yakan fuskanci duk sanda ta zauna gaban murhun nan tana shan wahala saboda durƙuso, don haka ya miƙe da sauri ya nufe ta yana faɗin, "Inna, bari na hura miki." Ba ta yi musu ba, ta ja da baya tana murmushi, ya durƙusa ya fara hura wutar cikin sabo da yi. Kwatsam sai Malam Bello ya shigo gidan cikin sauri kamar wanda aka koro, yana saɓe tsohuwar babbar rigarsa. Babu ko sallama ya banko gidan. Sumai ta kalle shi da tsananin mamaki tana faɗin, "Lafiya dai ko malam?" Malam Bello ya kalli Alu da ke durƙushe gaban murhu ya ce, "Kai mai sango, maza shiga cikin ɗaki ka ɗauki tsummo karanka. Yanzu nake jin labarin malam da ya zo ganin gida yana shirin komawa can birni." Mamaki da tsoro suka bayyana a fuskar Sumai, amma ta kasa magana sai kallon Malam Bello da take yi cikin ruɗani. Alu bai ji abin da mahaifinsa ke cewa ba, domin hankalinsa gaba ɗaya yana kan hura wutar, don haka ya ci gaba da abin da yake yi. Lantu ta zagayo daga kewaye riƙe da buta a hannu, yanayinta akwai tsananin farin ciki da murna a kan fuskarta. Ta kalli Malam Bello. "Malam, kamar magana na ji kana yi ko?" Malam Bello ya ƙara kai kallonsa ga Alu. "Kin ga yaron da nake yi wa magana ya yi kunnen uwar shegu da ni, kai mai sango, baka ji ni ba ne?" Alu ya waigo da sauri ya kai kallonsa inda mahaifinsa yake tsaye game da faɗin, "Baba, na zo ne?" Sai Lanto ta yi dariyar jin daɗi game da faɗin, "Sarai fa yana jin kamalan, amma ya nuna kamar bai ji abin da ka ce ba." Malam Bello ya ce masa, "Maza ɗaya ba tsummo karanka na ce ka taho, malamin da na ce zan haɗa ka da shi zai koma birni yanzu." Alu ya yi nare-nare da ido tamkar zai fasa kuka, ya kai kallonsa ga mahaifiyarsa wacce ta kau da kanta gefe, sannan ya maida dubansa ga mahaifinsa yana faɗin, "Baffa, sai na ƙara girma sai in nata ta haihu." Mamaki ya bayyana akan fuskan Malam Bello, Lanto kuwa tafa hannu ta kama yi tana sallallami, "Allah buwayi, ka ji fa malam, ai daman na gaya maka duk sanda matan nan ta sanya ɗan nan a cikin ɗaki huɗubar banza take masa kala-kala. Banda haka ya wannan ƙaramin yaro zai san girma da wata haihuwa, ko idan ta haihun uwar me zai iya yi oho." Hawaye ya fara ƙoƙarin zubowa daga idon Sumai, amma ta yi ƙoƙarin sunkuyar da kanta ƙasa tana ƙoƙarin haɗe damuwarta. Malam Bello ya mai da dubansa ga Sumai. "Sumai, kina jan abin da mai sango ya faɗi ko? Yara nawa ya tashi ya tara a gidan irinsa maza masu shekarunsa? Dukkan yaran Lanto maza suna can karatu, bata kuma taɓa ɗaga kai akan hakan ba, ko su ba ‘ya'ya ba ne sai naki?" Da za ta iya faɗi da ta gaya masa Lanto tana da yaran da suke taimaka mata, suke maye mata gurbin sauran, amma ita ba ta da kowa sai Alu, shi ne abin da take kallo ta ji daɗi a rayuwarta.
Shi ne ya tabbatar mata da mafarkinta ƙarya ne na cewar ba za ta taɓa haihuwar rayayyen ɗa ba, ya maida mata shi gaskiya, amma ba za ta iya sanar da shi hakan ba, don haka cikin rawan murya ta ce, "A yi haƙuri, malam." Lanto ta taɓe baki yayin da shi kuma ya ji tausayinta ya fara shiga ransa. Sumai ta kalli inda Alu yake tana ƙoƙarin danna fushinta. Cikin tsawa ta fara yi masa magana, muryar tana rawa, "Mai sango, baka ji abin da babban kake faɗi ba ne? Maza ɗeba kayanka, karatu shine abu mai muhimmanci a rayuwarka fiye da komai." Alu bai motsa daga inda yake ba sai hawaye da suka fara wanke idonsa. Ƙaramin yaro ne amma ƙwaƙwalwarsa tana aiki irin na yaron da ya kai shekaru 15. Malam Bello ya cika da tsananin mamaki, domin Alu bai taɓa masa musu ba balle har ya ce ga abin da yake so a yi ya ce a'a ba sai yau. Hakan ya sanyaya jikinsa ya kasa ce masa komai. Lanto ta kula da yanayin da malam ɗin ya shiga, kishi ya bayyana akan fuskarta har ta kasa ɓoyewa ta ce, "Malam, ko shi ɗin barinsa za ka yi kasancewar ɗan mai ne?" Malam Bello ya dawo hayyacinsa cikin gaggawa ya ce, "Shi ɗin banza, ai dolensa ya tafi neman ilimi, ‘'yan uwansa duk suna can, daga wanda ya shekaru 5 sai wanda ya shekaru 7, ba zan fasa ko sauya ra'ayina a kansa ba sam." Ya mai da dubansa ga Sumai da kanta ke durƙushe cikin zafin rai yana ci gaba da faɗin, "Maza tashi haɗo min tsomar karansa, Sumai." Babu musu ko jayayya Sumai ta miƙe cikin tsananin sauri kamar babu komai jikinta, domin babu abin da take gudu bayan saba umarnin mijinta. Ta yi hanyar ɗaki cikin gaggawa. Malam Bello bi ta da kallo, can ƙasan ransa tausayinta da sautin kukan Aluna son yin tasiri a kansa, amma bai da halin janye ƙudurinsa har abada, don haka ya kasa furta komai. Lanto ta dokawa Alu tsawa, "Kai tafi can rufe mana baki, zaman gida ba na maza ba ne sai mata, ka fita ka ga duniya, duniya ta ganka yaro." Alu ya kuma fashewa da kuka cikin damuwa yana kaɗa kai, "Ban son tafiya inna, ban son barin inna ta cikin halin da take, babu wanda zai ɗebo mata ruwa a rafi, babu wanda zai mata itace inna." Lanto ta ƙara tafa hannu tana sallallami, "Ka ji fa malam, ai daga jin kalaman yaron nan ɗora shi aka yi a kansu, duk yawan yaran gidan nan a rasa wanda zai yi dukkan abin da yake faɗa sai shi, wato hakan na nuna ba ta ƙauna kowa ya taimaka mata idan ba kai ba ko?" Da dinga surutai da soki burutsunta kala-kala, sai dai abin da ya bata mamaki dukkan faɗa da hargowar mai gidan nasu sai ya yi sanyi lakwas yau, kamar bai son tafiyar Alu ɗin. Hakan ne ke ƙara ƙona mata rai, dukkan abin da ya shafi lamarin Sumai sai ya nuna bambanci. To, Sumai da ta shige cikin ɗaki ta yi tsaye cak domin ƙafarta ta riƙe, ta kasa koda motsawa, jikinta yana rawa, hawaye ya cika idanuwanta. Daga inda take tana jiyo shekar kukan Alu da kuma hargowar Lanto da surutunta. "Haba malam, sai ka ce ba kai ba, a ce kana bayar da umarni a gidanka mace na ƙoƙarin takewa, minti ne ta kashe cikin ɗaki babu labarinta, da ni ce da tuni ka fara kurarin na rena ka." Malam Bello ya kalli Lanto a fusace cikin taraddadin abin da yake shirin aikatawa. A ƙasan ransa ya san abin da ta faɗi gaskiya ne, amma yana ƙoƙarin nuna mata ba hakan ba ne. Cikin zafin rai ya ce, "Haba Lanto, ya kike abu kamar na marasa tunani ne? Na fi kowa sanin halin Sumai, ba ta musu balle ja da abin da na faɗa. Kina kallo ina ba ta umarni ta shige aikata abin da na sanya ta. Lokacin ta ɗauka ba ta fito ba, ba zai zama abin da za a yanke mata hukunci da shi ba. Matan nan juna biyu gare ta, dole sai ta bi a sannu." Tamkar ya watsa wa Lanto ruwan zafi cikin ranta, har ta ji da mata sani ba ta ambaci kalmar ba, domin babu abin da ta tsana bayan ganin wani abu ko misƙala zaratin da zai nuna kulawa ko so da ƙaunar Sumai ga mijinta. Ta kama haki cikin ɓacin rai ta kasa furta komai. To a ɓangaren Sumai maganar mijinta Ta ba ta ƙwarin gwiwar aiwatar da abin da ya sanya ta, duk da idaniyarta na zub da hawaye, zuciyarta na ƙuna na rabuwa da tilon ɗanta, amma ba ta yadda shaiɗan da makircin abokiyar zamanta sun yi tasiri a kanta ba. Cikin sauri ta janyo wani tsohon buhu da take ajiye ganyen kukar miya, ta zazzage ganyen kukar a ƙasa, ta fara tsuntu kayan Alu tana watsa su cikin buhun. Ta ɗebi abin da ta ɗiba, kana ta yi waje da azama. Tana fitowa ta yi ido huɗu da Alu, wanda ya fara ja da baya ganin ta fito riƙe da kayansa cikin buhu, kuma ya ƙara fashewa da kuka. Yana faɗin, "Ni ba za ni ba baffa, don Allah ka bar ni, ni ba na son zuwa baffa." Sumai ta ɗauke kanta daga ɓangaren da Alu yake, ta yi gurin Malam Belɗo kai tsaye, ta durƙusa cikin girmamawa ta miƙa masa ƙullin kayan. Tun da ta fito Lan take kallonta da ɓacin rai kamar ta rufe ta da duka, amma ta gaza furta komai. Fuskar Malam ta faɗaɗa da farin ciki, ya miƙa hannu ya amshi buhun, yana faɗin, "Kin gani ko? Na sanar da ke ba za ta saɓa umarnina ba. Ni ne mijin Sumai, ni na san halinta." Lantu ta yi tsaki game da yin hanyar ɗakinta da gaggawa. Sumai ta yunƙura ta miƙe da ƙyar lokacin da Malam ya kan Alu wanda ke ci gaba da kuka yana ja da baya. "Ka yi haƙuri baffa, ka bar ni gurin innata don Allah." Kalaman da Alu ke furtawa kenan cikin tsananin kuka, yana kuma ci gaba da ja da baya. Wani abu mai ciwo ya soki zuciyar Malam Belɗo, har ya ji dama ya sani bai sanar da tafiyar Alu gaban Lanta ba, tabbas da ya janye ta ya sauya lokaci ba wannan ba. Amma ina, babu wata dabara yanzu, dole sai ya tafin. Ya nufi yaron da ke ja da baya yana faɗin, "Haba mai sangona, ilimi abin nema ne, dukkan ‘yan uwanka suna can neman sa, shi nake fatan ka samu, za ka dawo ka zauna da inna har ka gaji da ganinta a lokacin da ka zama abin alfahari wata rana." Alu ya ci gaba da ja da baya yana kallon innarsa yana kaɗa kai. Sumai tana kallon shi, hawaye na ƙoƙarin zubo mata tana karewa har zuwa sanda hawayen ya suɓuce ya zubo. Wannan shi ne abu na farko da Alu ya gani ga mahaifiyarsa wanda ya ba shi damar juyawa ya hanyar fita da gudu. Malam Belɗo ya bi shi da sauri yana ƙwala masa kira, "Alu, mai sango!" Yaron bai juyo ba ya waje da gudu. Malam Belɗo ya rufa masa baya cikin gaggawa. Sumai ta ja baya cikin rawar jiki ta jingina da katangar gidan ta ƙasa tana nishi sama-sama. Shi kenan ta shiga uku, an raba ta da abin da ke sanya ta farin ciki. Wannan ita ce ranar da take kokawa kanta da rayuwarta. Me ya sanya al'ummarsa suka zaɓi raba uwa da ɗanta ne? Me ya sanya ba a tambayar ra'ayin mahaifiya a kan komai? Shin ita ba ta da haƙƙi a kan ɗanta ne? Wace irin rayuwa ce wannan? Lalle tana ji a jikinta wannan ce ranar rabuwarsu, wannan ce ranar da aka raba ta da ɗanta. Tana ji a jikinta sun rabu kenan har abada. Tana jin ba za ta ƙara ganinsa ba, domin tana baiwa kanta mutuwa. Idan da hali a ce ta mutu, ya fi komai daɗi a gare ta yanzu, domin tana rayuwa saboda Alu ne, kasancewar ba ta da kowa a wannan duniya. Mahaifiyarta tana haihuwarta ta faɗi ta mutu, a gurin kakarta ta girma, ta gurin uwa, nononta ta sha ta rayu. Tun daga wannan lokacin mahaifinta bai ƙara samun lafiya ba. Mutane da dama sun yi zaton samun lafiyar ya danganta ga ƙara aure ne, don haka aka matsa masa har ya ƙara auren, amma bai ƙara samun lafiya ba har zuwa sanda ya rasu shi ma. Lokacin tana da shekaru 2 a duniya, hakan ya sanya ba za ta ɗorar da komai na gatan iyaye ba, sai dai ta tashi a bar ƙauna gurin kakarta, ta ji yadda ita dukkan daɗi. Kwatsam tana shekarun ‘yan matancin ta 12 ita ma kakarta ta rasu. Wannan ya fida mata ƙaunar komai na duniya, domin riƙonta sai ya koma hannun kawunta, wanda matarsa ta kasance mara imani da tausayawa. Hakan ya sanya da Malam Belɗo ya fito neman aurenta ba ta nuna ƙin amincewa ba, domin ta san hakan ne gatanta, duk da mutane da dama na ganin zaman gidan kawunta ya fi rayuwar gidan Malam Belɗo, Amma a ganinta hakan ita ce mafitar rayuwarta. An yi aurenta da shi, auren da bata taɓa ɗorar da jin daɗinsa ba, domin ta sha wuya a cikinsa gurin abokiyar zamanta. Kai tsaye ba za ta ce Malam Bello yana azabtar da ita ba, sai dai babu wata kulawa ko wani abun tarairaya cikin rayuwar gidansa. A haka ta ci gaba da zama tana haihuwar abin da ke mutuwa, wanda jama'a da dama ke ɗora alhakin mutuwar 'ya'yan nata akan abokiyar zamanta, sai dai bata taɓa yarda da hakan ba har zuwa lokacin da Allah ya zaunan mata da Alu, wanda dukkan fatanta da rayuwarta shi suka dogara a kansa. Amma yau gashi an raba su, tana ji a jikinta irin rayuwar da ta yi ta maraici, to irin ta ɗanta ma zai yi, ta ma zai yi, ta ma zai yi, ta ma zai yi.